Yanzu duk inda ka zagaya a social media fa akan abin da ake tattaunawa kenan. Domin jiya an waye gari Naziru Sarkin Waka fa ya jijjige teburi. A inda ya fito social media fa domin ya kare wa masoyansa mutunci. A inda ya kira da cewa fa an yi wa wani babban masoyin shi gori akan cewa fa Naziru Sarkin Waka bai isa ya sai wata mota da aka siya kwanaki ba. A inda ya ce fa wajibi ne fito nuna cewa fa yana da capacity har yanzu. Kuma waccan motar da ake magana ba ta kai matsayin halata da motar da ke cikin gidansa ba, balle ma a ce ba zai iya siyan ta ba. Dalilin hakan ne fa nuna G-Wagon din shi 550. Magana ta gaskiya dai har ya gama magana shi bai ambata sunan Dauda Kahutu Rarara ba. Amma na ga masoya, ko in ce yaran Dauda Kahutu Rarara ba a sun fito suna ba Naziru Sarkin Waka martani. To ba tambayar da kowa ke shine dai wace ta fi tsada a cikin su. Na farko na kamar da na ga muku na ce G-Wagon 550, wannan kuma ita ce Changan Avatar 11. Wannan a ƙasar Germany ake haɗa ta, wannan kuma a ƙasar China ake haɗa ta. In dollars kuɗin G-Wagon 2025 yana kaiwa for $148,000, ma'ana dala 148,000. Idan kuma muka koma Avatar ɗin Dauda Kahutu Rarara, ya danganta da wannan model ne, amma kuɗin shi yana lilo tsakanin dala 38,000 da kuma dala 48,000. Kamar da ya muku a bidiyon bai ambato sunan Dauda Kahutu Rarara ba, amma mutane sun ce da shi yake. Kuma sannan ya magana akan wani topic ɗin a cikin bidiyon shi, a inda har ya bada shawara akan 'yan social media da ake biyan su kuɗi su zo su ciwo wani mutunci. Kuma ya magana akan kare mutunci da kuma mutum ya kawo content mai ma'ana social media. Kada ka je kai sunan gashi kuma mutane suna zagin ka, kowa yana gudar ka, baya so ya alaka da kai. Kuma magana ta gaskiya topic ne mai kyau. Mu content creators din mu baki ɗaya na arewa muna buƙatar wannan ilimin na abin da ya kamata ka kawo social media. Kowa yana da bayar da Allah ya bashi. Akwai wanda na gani fa wasa yake da lafiyarsa da sunan neman followers. At the end of the day, da zai Sarkin Waka, thank you very much for acknowledging our good work. Kuma abu ne mai kyau da zai kawo ci gaba a ce lokaci ɗaya biyu manyan manyan celebrities suna irin ku suna sakan videos suna ba wa content creators masu tasowa shawara. Abu ne da zai kawo ci gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So bayani na na yau shine magana da ke ta trending, bayani da ake ta yi yake ta trending tsakanin Naziru Sarkin Waka da shi da Dauda Kahutu Rarara. To a maganar gaskiya shine zan ɗan jawo hankalin mutane, al'umma, sai kuma na zo na ɗan yi sharhi kan maganar Naziru. To a gaskiya al'umma, ina jawo hankalinku cewan kada ku bari abubuwa da ya shafi wa'innan mutane mawaƙan nan ya shafi rayuwanku. Saboda yanzu ana magana ne na yaya za a yi a iya ci da kai. Ana magana ne na yaya za a yi a iya gina kai. In kai matashi ne yanzu, ya za a yi ka samu aikin yi? Ba wai maganan kullum ka shiga social media, ka shiga TikTok ko ka shiga Facebook ka je kai ta shirme ba. In kana da aikin yinka, kana da wadata, kana da sana'a da kake yi, za ka iya shiga Facebook, za ka iya shiga TikTok, kai comment, ka ɗan yi draman ka. Amma kada abin da ya shafi Naziru da Rarara ya sa muku a gaba tsakaninku, ya sa kuma ku yi ta dedicating ɗin time ɗinku wannan tsakaninsu. Dan abin da na ɗauka tsakaninsu kawai abu ne na social media, abu ne na a yi labari wane ɗan taɓa wane a social media dan a samu a magana, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, al'umma ita magana kansu. Saboda in ba su yi magana ba, to kun ga ba za a tana da su ba. Ni kusan abin da na ajiye wannan abin da ke tsakaninsu kenan. Amma ina da dalili, dalili na da yasa nake wannan magana shine in akwai inda babu mu'amala tsakanin su mai kyau na face to face, face to face mu'amala, inda babu, to ban yi tunanin da Naziru zai je bikin Rarara ba har ya je ya performance a bikin Rarara, tsakanin bikin Rarara da aka yi da shi da Aisha Humaira, da ba zai je ba inda babu kyakkyawan alaka, babu relationship tsakanin su. Amma kuka ga har ya je, kuma har ya je waƙa a gurin. To kun ga tsakanin su za a ce akwai mu'amala mai kyau. Abubuwan da ke faruwa kuma a social media, za mu ci abubuwa ne irin faɗa na 'yan siyasa. Ka san ɗan siyasa ne, yau zai zagi wannan a interview a media, gobe kuma ka gansu suna cin abinci tare, suna dinner, suna dining tare. Ko kuma ka ga wannan ɗan siyasan ya zagi wannan, gobe kuma ka ji wannan ɗan siyasan shine zai ba mu wani ɗan da ya zaga auren ƴar shi ko ɗan shi aure ƴar wacce, ko kuma a ya ba shi waliyyacin ɗan shi, ko kuma a ya ba shi wakilcin ɗan shi da zai anci aure. To kun ga abu ne wanda kawai za mu ce bayani ne na siyasa tsakaninsu. Wannan kenan. Na biyu, a Naziru, dama shiri da na ce zan yi, a Sarkin Waƙa, mun taɓa haɗuwa da kai a wani biki da aka yi na Modibo a Kaduna. Mun haɗu da kai kayi live performance. Ban san ko za ka tuna ba. Har ka ce kai ka zo da kuɗinka, kai za ka yi manni, kada kowa ya zo ya maka manni. Wannan na yi wannan magana ne saboda za ka iya tuna bikin.
Da kai ma Modibo waƙa da shi da amarya shi. Kuma haɗu da kai da dare a gurin misalin wurin ƙarfe 2 na dare kai performance. To a ranar da zan ce mun taɓa, na taɓa ganin ka kenan face to face a rayuwa na, sai dai in ji waƙan ka ko in ganka a social media. To amma ka yi magana ka ce an girma da wayansu abubuwa. To ai tunda an girma bai kamata a ce ka fito kana irin wannan maganan ba. A rayuwa dai da kai da Rarara din, Naziru Sarkin Waƙa kenan, kai da kai nake, da kai da Dauda Kahutu Rarara. Allah ya ba ku arziki, dukan ku kun kai wani level na arziki na ɗaukaka a rayuwa. Dukan kuna da arziki, matasa ne ku, dattawan matasa ne ku, da Allah ya ba ku arziki. So ban ga dalilin da zai sa a ce za a zo ana, da zai sa a zo a ce ana wani competition na maganan abin hawa ba, na maganan mota ba. Dukkan ku kowa yana da capacity da zai iya hawa motan, kowace irin mota ne. So a daina bari maganan wa'yansu mabiya ya sa a fito, mutum ya fito ya yi demeaning ɗin personality ɗin shi, ya yi demeaning ɗin personality ɗin shi. Akwai level ɗin da in mutum ya kai, duk abin da mutum ya faɗa kanka ka just kawai you just overlook. In yaranka sun zo sun ce a an musu gorin mota, an ce kaza, it's not necessarily sai ka fito ka wani responding ka yi kaza. An san dai kai ma kana da alfarma da zaka iya hawa kowace irin mota ne yanzu a ƙasar nan, ko baka da kuɗin da zaka siya, kana da mutane za su iya siya su baka kyauta. Shi ma Dauda Kahutu Rarara a ce bai da kuɗin da zai siya mota, yana da mutane da za su iya bashi kyautar mota kowace iri ce a wannan ƙasan. Allah ya ba ku ɗaukaka ta silan waƙan ku. Allah ya ba ku ɗaukaka. Wannan ba maganan wai wani adawa ko kaza. Ni competition ɗin da na so ku yi shine ku yi competition ɗin gina mutane, competition ɗin taimako mutane, ku gina matasa. Ya zamanto kuna competition cewa ka ai a garin Kaduna na gina mutane 1000, wannan ma ya ce ai na gina mutane 1000 a garin Kaduna, a garin Kano na gina mutane 1000, a garin Katsina na gina mutane 1000. Ya zamanto irin competition ɗin da kuke yi kenan, amma ba maganan abin hawa ko maganan riga ko maganan gida ba. Duk wannan abubuwan da kuke faɗi, kun yi wannan personal abun ku ne. Da kana da mota na 1 billion, me zai ƙara ma wani? Ba zai ƙara ma wani komai ba. Kai ne zai ƙara mawa personality ɗinka wani abu, amma wani ba zai ƙara mishi ba. Amma once kai canjin ɗin life ɗin wani, ka gina rayuwar wani, ka canja ma wani rayuwa cikin talauci, ka fitar da shi ka mai da shi mai arziki, to wannan zai bi ka kabarinka. Wannan shine al'umma za su ce ka yi abin da ya kamata ka yi. To ni ina ganin gaskiya a nan ne nake janyo hankalinku kan wannan. Allah ya ba ku ikon yi, Allah ya ba ku ikon gyara, a daina kuma biye mu yan cece kuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.